Assalamu alaikum. Barka da zuwa tashar mai albarka, tashar Manaja Tech, tashar da muke kawo muku abubuwan da suka shafi gyaran printer da bidiyoyi wanda suka shafi abubuwan da suka shafi kwamfuta da kuma yadda za a gyara wasu ƙananan matsaloli na jikin printer mutum. So a yau bidiyon mu za mu yi magana ne akan matsala wanda ta shafi idan kana printing da printer ka yana ba da karkacewa ko zigzag line ko kuma rubutun yana jirkincewa. So not clear printing in your printer. Za mu duba mu gani menene matsalar da ke jawo wannan matsalar, mu gyara shi a cikin wannan bidiyon Allah ya yarda. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka danna mana tasha subscribing, ka mana liking bidiyon nan, ka mana sharing ɗinsa don wasu masu amfana da shi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon har zuwa ƙarshen sa, ku ga yadda za mu gudanar da wannan bidiyon.
To, kamar yadda kuke gani, ga wannan printing da muka yi, ga matsalan da yake bayarwa, layin ya karkace, baya straight. So za mu duba mu gani yadda za a yi mu gyara ya dawo daidai yana printing clear. Kamar yadda kuke gani, wannan shine encoder disk. Za mu duba wannan encoder disk ɗin, za mu goge shi da spirit ko sanitizer saboda mu cire dattin da yake jikinsa. Wannan tissue ne, in muka ɗauki tissue sai mu saka sanitizer ko spirit, duka wani abin da zai tsaftace. Kamar yadda kuke gani, za mu goge encoder disk na wannan printer. Gashi nan za mu goge shi da tissue da kuma sanitizer ko spirit. Za mu ja mu goge ɗaya side ɗin ma. Ka ga irin dattin da yake jikin encoder disk. To za mu ɗan goge abin da ya shafi jikin cartridge holder ɗin kaɗan. To the main abin da dai muke so mu goge shi ne encoder disk, shi ne yake kawo wannan problem na jirkincewa rubutu, ya fito ba straight ba.
Mun gode, sai mun haɗu a cikin wani bidiyon.